الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yanzu muna bayani game da kashe-kashen hadisai da ifai wanda ba a karɓa su. Mun yi bayani wanda babban hadisin da ba a karɓa wanda ya kowane tsanani dauɗa shine hadisi maudu'i. Sannan muka yi bayani wanda ke biyo mishi wanda ba a karɓa shine hadisi maturuki. Hadisi na kala nau'i na uku wanda ba a karɓa shi shine hadisi munkar, wanda satin da ya wuce mun yi bayani game da hadisi munkar. To nau'i na biyar na huɗu wanda hadisi ne ba a karɓar shi, shi ma hadisi ne shaz. Kina wannan shine kaso na huɗu ko nau'i na huɗu cikin nau'ukan hadisan da ba a karɓar su, ba a aiki da su. Mun jero wanda ya kowane rauni ne kaɗan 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 har zuwa ga wanda an iya aiki da shi. Amma duk wannan da muke ta zanowa, da hadisi maudu'i, da hadisi matruki, da hadisi munkar, duk waɗannan hadisai ne wanda ba ta yadda za a yi a gyara su, ba su gyaruwa. Babu ɗaya daga cikin malamai wanda ya nuna cewa an iya gyara su a yi aiki da su. Da an ce hadisi maudu'i ne ko hadisi munkar ne ko matruki ne, duk wannan ba a kallon su. To sai mai bi musu shine hadisi shaz. Idan aka ce hadisi shaz, shi ma hadisi ne wanda ba a karɓar shi. Kenan hadisi shaz lugha shine hadisin da mutum ya kaɗaita da shi. Hadisin da mutum ya kaɗaita da shi, in ma ta hanyar lafazin aji jama'a sun rawaito wani lafazi, shi kuma ya rawaito wani lafazi daban, kaga shi kaɗai kaɗai ya kaɗaita da shi. Ina aka ce hadisi mutum ya kaɗaita da shi, ba ana nufin cewa ba kamar garibi yadda muka fassara a ce ba a taɓa yin kowa gare shi ba, a'a, mu keɓantu da shi ya zanto shi kaɗai, saura su rawaito amma duk lafazin iri ɗaya ne. Amma shi garibi wanda ba a ma taɓa jin hadisin ga kowa ba sai ga mutum ɗaya. Mun fahimta. Amma shi wannan shaz akwai wanda suka rawaito irin hadisin amma shi ya kaɗaita da wannan lafazin na wannan hadisin. Mun fahimta? Dan a bambanta tsakanin shaz da garibi. Mun gane? Kenan garibi mutum ya kaɗaita da shi amma ba wanda ya taɓa jin sai shi kaɗai. Shaz shi kuma akwai wanda suka rawaito hadisin irin wannan amma lafazin da ya zo da shi ya zo da sabon lafazi na wannan hadisin, ba mu taɓa jin shi ba sai gare shi. Kenan tarifin malam ke cewa huwa ma rawahu al-maqbul, wanda hadisin da wani mutumin da ana iya karɓa hadisin shi, mukhalifan liman huwa aula minhu, kuma sai ya saba ma wanda suka hi shi. Mun gane? Mutum ne wanda ana karɓar maganar shi, ma'ana siƙa ne, amma sai ya rawaito hadisin kuma ya saba ma, kenan illar nan wurin ya saba ma wanda suka fi shi. Mun gane? Malaka ce maqbul shine huwa kenan mai tambaya zai iya tambaya me ake ce maqbul, waye shi maqbulin nan? Shine malaka sai fasara muna. Huwa al-adl, shine mutum adali, allazi tamma dawduhu, wanda yana da ƙarfin harda, cikakkiyar harda, wallazi khaffa dabduhu, da wanda kuma harda tashi ba cikakke take sosai ba, amma bai kai su ilhizzu ba. Ma'ana yana da harda amma ba gangaran ba ne ba. Mun gane? To sai ya zanto kuma wanda ya hishi din aula minhu, wanda ya hishi huwa arjaha minhu, wanda kuma hishi. Ma'ana wannan ga yana da ƙarin harda, cikakkiyar harda, to sai a samu wanda kuma ya hishi. Tunda akwai ana iya samu Hafiz, sai a zo a samu Imam, sai a zo a samu amirul mu'minin, kaga duk wannan, ko a samu siƙa sai a samu Hafiz, kaga duk wannan duk sun hisu. Mun gane? Kenan hu arjahu minhu li ziyadati dabdi, ya hishi ƙarhin harda. Wannan an yarda harda shi tana da ƙarfi sosai, to sai a samu wanda kuma ya hishi. Mun gane? Wa kasaratul adl, ko kuma ya zanto cikin wurin adalci in za a haɗa da wani da wani, to an san wani ya hi wani. To kenan kaga maganar da shi wannan makabulin wanda shi yana da cikakkiyar harda, to kuma sai ya zo ya rawaito magana wanda ya saba ma wanda ya yi shi ƙarfin harda. Mun fahimta? Shine shazi. Akwai ta'arifin da malamai ke faɗa cewa ma rawahu siqa mukhalifan liman huwa awsaqa minhu. Kenan hadisin da siqa ya rawaito sai ya saba ma wanda ya yi shi zama siqa. To Ibn Hajar cikin littafin shi na Kuba yake cewa wannan ta'arifin ya hi daidai.
Tunda in ka ce siƙa kai shiru, to in wanda bai kai ga siƙan ba, shi ma siƙa ne amma ba cikakken siƙa ba ne ba. Amma in ka ce makabuli, wanda ana iya karɓa hadisin shi, mun gane, to sai ya saba ma wanda kuma ya hishi. To wannan magana Ibn Hajar yake cewa wannan tarifin ya yi zama cikakken bayani game da sha'az. Amma in ka ce siƙa, to akwai wanda yana iya zama to saduku, saduku ana iya karɓa hadisin shi, to kuma ya saba ma wanda ya hishi fa. Mun fahimta? Ko kuma wanda shi ma siƙa ne amma ba siƙa ba ne cikakken siƙa. Amma ka ce makabuli, kaga duk kowa ya iya shiga, duk wanda ake iya karɓa hadisin shi ya rawaito hadisin da wanda kuma ya fi shi zama makabuli. Mun fahimta? Shine malik ke cewa kad yakuna shuzuz, shi wannan keɓantai ka zanto kai kaɗai ɗin nan yana iya faruwa cikin fi sanadi, wa qad yakunu fil matni, wa qad yakunu fi sanadi wal matn fi nafsi al waqt. Mun gane? Kenan yanzu nan sabawai tana iya faruwa cikin sanadi. Hadisi ingantacce ne, babu matsala ga hadisi, amma wurin ruwaya ne aka samu matsala. Ruwa ɗin da ka zano ka saba ma wasu, mun gane? Ko ruwaya ta kai ka zanto mausula, wancan ya zanto mursal, ko kuma kai ruwaya ka da ka rawaito sai ka hidda wani sahabi, wani ɗaya daga cikin ruwat, wannan kuma ruwaya sai a samu malamai sun rawaito ta ingantacciya cikakkiya. Mun fahimta? Kenan shine matsalar shuzuz cikin sanadi. Cikin matani kuma zai iya faruwa lafazin da ka zo da shi ya saba ma sauran lafuzza. Mun gane? Ko kuma ya zanto hadisi ɗaya amma ya samu illa guda biyu, ga matani an samu matsala kuma ga sanadi an samu matsala, dai yana iya faruwa. Mun fahimta? To nan ga ɗaya daga cikin misalai na kowane ne daga cikinsu. Shuzuz ya faru cikin sanadi kaɗai, shuzuz ya samu cikin matani kaɗai, ko kuma ya zanto cikin sanadin da matanin gaba ɗaya. Mun gane? Mun fahimci komai ake shan shaz. Mun fahimta? To sai misali, malaka ce misali shaz fil matni fi sanad, a samu illa ta shuzuz cikin sanadi. Malaka kawo misali da yake cewa ma rawahu Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah an tariq Ibn Uyayna. Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah sun rawaito isnadin su zuwa ga Ibn Uyayna. Mun fahimta? An Ma'amar wa an Amr bin Dinar an Ausaja an Ibn Abbas. Su wannan ruwayar da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah daga Ibn Uyayna, isnadin su har zuwa Ibn Uyayna, shi kuma Ibn Uyayna daga Amr bin Dinar, shi kuma daga Ausaja daga Ibn Abbas. Anna rajulan tuwfiya ala ahdi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yada warithan illa maulan huwa ataqahu. To wannan hadisi in muka duba hadisi ne mausuli har zuwa Ibn Abbas. Ibn Abbas yake ce wani bawan Allah ya rasu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga mausuli ne, isnadin shi lahiya ne. Mun fahimta? Sai malaka cewa taba Ibn Uyayna, an samu wani sinadin daban wanda ya kama ma Ibn Uyayna ala ahad ala waslihi, wanda shi ta hanyar Ibn Uyayna wanda aka samu wasu malaman kuma sun rawaito kuma ya zanto mausuli ne. Ibn Jurayj ya kama Ibn Uyayna. Mun fahimta? Sannan wa gairuhu, an samu wasu suma da sun kama ma Ibn Uyayna ruwaya cewa har zuwa mausula. Mun fahimta? Kenan yanzu wannan hadisin ruwayar shi mausul Ibn Uyayna ya rawaito. Sannan an sami Ibn Jurayj shi ma sanadin shi akwai Ibn Abbas har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani su wanda malam bai zano su ba. Yake cewa khalafahum Muhammad bin Ziyad. Muhammad bin Ziyad ya rawaito farawahu an Amr bin Dinar an Ausaja wa lam yadhkur Ibn Abbas. Shi ruwaya ce babu Ibn Abbas. Mun fahimta? Ina matsalar ta faru nan wurin? Ya kadaita daga sanadi, shi Muhammad bin Ziyad ya kadaita da cewa shi isnadin shi ba a faɗi Ibn Abbas ba. Mun fahimta? Ba daga Ibn Abbas aka shi magana ba. Mun fahimta? Qala Abu Hatim, Abu Hatim shi daga Ausaja ya tsaya. Kenan shi bai faɗi Ibn Abbas, shi ruwaya shi babu Ibn Abbas. Kaga an samu matsala. Mun gane? Abu Hatim yake cewa al-mahfuz, in aka ce mahfuz, me ake ne da mahfuz? Kishiyan shaz. Mun fahimta? Mahfuz kishiyan shaz.
Wanda aka yarda da shi, wancan wanda ya saba, wanda muka za mu karɓa, wanda za mu aiki da shi, shine al-mahfuz huwa riwayat Ibn Uyayna, wa riwaya mursala shadha. Malaka cewa ruwaya da aka rawaito ta shadh mursala, ba a faɗa Ibn Abbas ba, to wannan ruwaya shaza ce, ta saba. Mun gane inda sabanin yake? Ba a faɗa kenan shi Muhammad bin Ziyad shi ɓangaren shi mursal ne, mursal ne. Mun gane kenan, ka gane illa ce, illa cikin me? Cikin sanadi. Mun fahimta? Na'am. Kenan daga nan magana ta tsaya. Kenan nan wurin in muka duba, illa ce ta saba ma wanda suka yi shi. Mutum nawa ya saba ma? Yanzu Muhammad bin Ziyad mutum nawa ya saba ma? Na farko Ibn Uyayna, ko sai aka samu Jurayj shi ma da wani Jurayj, mutum nawa? Wani su ba a san ko mutum nawa ba ne ba, amma da yanzu zahiri da mun samu mutum nawa. Shi kuma Muhammad bin Ziyad shi kadai ya rawaito hadisin mursal. Mun gane inda illa take? Su wa'annan da sun rawaito cewa akwai Ibn Abbas, daga Ibn Abbas aka ji magana. Su kuma shi kuma ya rawaito cewa a'a, daga Ausaja, walam yadhkur Ibn Abbas. Kenan Ausaja shine ya faɗi magana. Kaga wannan illa ce wanda mursal hadisi ya koma mursal, shi kuma hadisi asalin shi mausul ne. Mun fahimta? An gane wannan? Mu ci gaba. Na'am. Sai matsala, sai misali hadisi shaz ya zanto cikin me? Matani. Kenan yawancin shuzuz yana faruwa cikin matani sosai. Misali na farko, malam ke cewa ma rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi min hadisi Abdul Wahid bin Ziyad an A'mash an Abi Salih an Abi Huraira marfu'an. Marfu'an me kenan? Daga magana annabi ce kenan. Mun gane in aka ce marfu'i kenan magana annabi ce. Yake ce idza salla ahadukum al-fajra falyattaji an yaminihi. Mun gane kenan Abdulwahid ya rawaito hadisi zuwa ya rawaito shi daga Amash. Kenan ɗalibin Amash shi ya karanta da shi wani hadisi. Amash Abi Salih ya karanta da shi. Abu Salih dama kuma ɗalibin Abu Huraira ne. Mun gane marfu'an cewa annabi ya ce. Mun fahimta? Na Abu Huraira bai faɗi annabi, amma tun aka ce marfu'an an gama kenan annabi ne ya magana. Yake cewa idza salla ahadukum alfajra falyattaji an yaminihi. Idan mutum ya salla asuba, na wurin kalmar fajr, na wurin salla raka'atul fajr ake ne. To duk wanda ya sallaci raka'atul fajri falyattaji, kaga umarni akai, to ya je ya kwanta ya huta ɓangaren dama. Duk wanda ya raka'atul fajr ya je ya kwanta ya huta ɓangaren dama. Kaga da umarni ne akai. Kaga umarni kuma yana isar da saƙon abun nan wajibi ne. Mun gane? Malaka ta qala al-Baihaqi khalaf Abdul Wahid al-adad kathirun fi hadha. Imam Baihaqi ke cewa Abdul Wahid ɗin nan ya saba ma mutane da dama. Fa innan nasa, lalle mutane, inna ma rawahu min fi'lihi, sun rawato kan aiki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam, la min qawlihi. Mun fahimta? Aikin shine in ya sallah raka'atul fajr ya gaji, dama ya sallar dare, yanzu da ya raka'atul fajr sai dan kwanta ya dan huta. Mun gane? Fa sabanin cewa na annabi umarni yayi, yake cewa fa fi sahih Bukhari, a cikin littafin sahih Bukhari, min hadisi Aisha, daga hadisin Aisha, qalat take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza salla rak'atai al-fajr ittaja'a ala shiqqihi al-ayman. Annabi ya kasance da in yayi raka'atul fajr yana dan jingina ɓangaren shi na dama. Nan ai kaga labari take ba da ga yadda annabi yake yi in ya dan samu, in yayi sallah raka'atul fajr yana dan kishin gida ya huta. Shi kuma Abdul Wahid me ya ba da? Umarni ne, annabi ya ce. Kaga fa akwai bambanci. Mun gane? Akwai ƙa'ida ta malamai ta cewa Idza ta'arada al-qawl ma al-fi'l, idan magana ta ci karo da aiki, wani ake ɗauka? Eh, magana ake ɗauka. Mun fahimta? Idan magana ta ci karo da aiki, kaga nan wurin magana ce ta ci karo da aiki. A ƙa'ida cewa magana ake ɗauka. Mun gane? Saboda magana da annabi ke furtawa ita wahayi ce. Aiki fa ta iya zanto gangan jikin shi, ta iya to mutum ɗan adam ne da sauransu. Mun gane? Amma in wannan aikin da yake aikatawa, sai kuma can wurin mun samu ga inda ya buɗe baki ya ce ka ku yi wannan abun, kuma nan sai muka ga annabi ya yi. Wani za mu ɗauka? Inda aka ce ka ku yi, can za ku ɗauka. Mun fahimta? Idan na wurin misali annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi abu kaza, can kuma sai aka gazo aka ga yanan bai yi ba, abun ya zo daidai yayi din kuma sai bai yi ba. Kaga tana aiwa abun baya daga cikin ra'ayin shi. Mun fahimta? To ku nan wahayi ne, shari'a ce ta ce ku yi, amma shi baya cikin ra'ayin shi. Mun fahimta? An rawaito hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam, aka zo aka ba su abinci, aka kaso damo aka ba su, sai annabi ya ƙici, sai ya ba sahabbai, su ma sahabbai sai suka ƙici, sai ce ku ci, ni baya cikin abinci na. Ko kun gane da abin yake? Shi ɗabi'a shi damo baya cikin abincin shi. To su kuma ha tana aiwa wani yana buƙata, sai ku ƙici don kun gane ƙici. Mun gane da abin yake? To nan kaga yanzu nan Abdulwahid ya ce idza salla ahadukum, kaga nan umarni akai, duk wanda ya raka fajr kafin ya tayi sallah asuba sai ya kwanta ya dan huta. Kaga umarni ne, wajibi ne. To nan wurin Aisha take ba labari, a'a, annabi ya kasance ɗabi'a shi ce, saboda in ya gashi sai dan huta. Fale daji ala yana ittaja ala shiqihi al-ayman, yana dan kwantawa ɓangaren dama ya dan huta. Mun fahimta? Wannan shine misali na matani. Kaga kenan nan wurin ya saba, bai haƙiƙe cewa ya saba ma misali na, ya saba ma misali na biyu da ake zanowa cikin matani wanda babu wuri da mun rubuta shi. Hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tataqaddamu Ramadan bi yawmin aw yawmayn. Kaga wannan hadisi ne sahihi, yana cikin Sahih Bukhari. Kada ku riga wata Ramadan da azumin kwana ɗaya ko kwana biyu. Kaga wannan ya nuna cewa me ya halitta a yi azumi cikin Sha'aban, sai dai kada ku yi ci kafin Ramadan da kwana ɗaya ko kwana biyu. To akwai ruwaya da Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma ashabu sinan suka rawaito cewa idza tasafa Sha'aban fala tasumu, idan Sha'aban ya kai rabi kada wanda ya azumi. Nan me yake nuna? Ya nuna cewa kenan inda ya Sha'aban ya rabi ba a azumi, ko ba haka ba ne ba? Shi kuma wancan ya nuna cewa kada mutum ya wuce Ramadan, ya riga Ramadan da yawmin aw yawmaini, illa an yakuna sawmuhu, illa an yakuna in ya kasance yana azumin shi na kwanakan da yake yi, sai ya ci gaba yi. Mun fahimce da abin yake. Kaga nan ya ashabu sunan sun rawaito hadisin da ya saba ma Imam al-Bukhari. Mun gane? To hadisai da dama wanda shawaz ne, shuzuzun cikin matani suna nan da yawa. Mun gane? Sai misali abin da ya shahi wanda abin yana iya faruwa cikin sanadi da matani kuma cikin hadisi ɗaya. Malaka cewa misali shaz fi sanadi wal matan. Misali na hadisi wanda ke faruwa shazi ne amma cikin sanadi da cikin matan. Yace ma rawahu Abu Dawud da Tirmidhi wa ghayruhum, abin da Abi Dawud ya rawaito da Imam Tirmidhi da wani su biyun. Min hadisi Abi Huraira anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah yake cewa idza waqa'at al-fa'ratu fi samni fa idza kana jamid fa in kana jamidan fa alquhu wa ma hawlahu wa in kana ma'ian fala taqrabuha. Mun gane? Kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza waqa'atil fa'aratu fi samani fa in kana jamidan fa alquha wa ma hawlaha wa in kana ma'ian fala taqrabuha. To wannan ruwaya malaka cewa rawahu Ma'amar bin Rashid wa huwa in kana siqa. Ma'amar siqa ne, yana daga cikin malaman ashabu kutub sita. Mun gane? An yarda da shi, siqa ne, ana karɓa hadisin shi. Amma malaka cewa Wa huwa in kana wa in kana siqa, duk da shi siqa ne, lakinnahu khalafa ghayrahu min ar-ruwat, sai dai ya saba ma wasu daga cikin malaman hadisi. Ma'amar an Zuhri an Sa'id an Abi Huraira. Kaga nan wurin rawato Ma'amar bin Ibn Rashid an Zuhri an Sa'id an Abi Huraira, bainama baqiyatu ruwat, su sauran malaman sun rawato rawahu an Zuhri, dangin ɗaliban da suka rawato tare da wa? Tare da Ma'amar. Shi Ma'amar ba ɗalibin ba daga Zuhri ya rawaito ba. To malam ke cewa wasu ɗaliban na Zuhri sun rawaito an Ubaidillah. Shi Zuhri wajen wa ya rawaito? A'a, Ma'amar shi ɗalibin Zuhri ne. Haka ne, ya rawaito daga Zuhri. Haka ne. To nan wurin wasu ɗalibai na Zuhuri wanda suka rawaito tare da Ma'amar sai suka faɗi cewa Zuhuri ya rawaito daga Ubaidillah. In maka koma can, Ma'amar an Zuhuri anwa Sa'id. Mun gane ille ko mu gane ba? Mu mamaita, mu duba ruwayat Ma'amar, rawahu Ma'amar an Rashid, ma'ana Ma'amar bin Rashid. Mun gane? A gashi nan Ma'amar an Zuhuri an Sa'id, mu riƙe wannan, an Abi Huraira. Mun gane da abin yake kenan nan wurin Ma'amar an Zuhuri an Sa'id an Abi Huraira. Su sauran ɗaliban da suka yi karatu tare da Ma'amar wurin wa? Wurin Zuhuri. Yake ce rawahu an Zuhuri, su sun rawato daga Zuhuri an Ubaidillah. Ina saɓanin ya samu?
Ubaidillah sahabi da suka wasu Ubaidillah suka ƙetare.
A'a, yau Ma'amar ya tsallakewa bai kawo shi ba. Mun gane? Ba nan ba ne illa ita ma. Illa tana ƙara ta biyu an Ibn Abbas. Mun gane? To na wurin ɗanwa ya zo? An Abi Huraira. Kenan an Sa'id an Abi Huraira. Shi kuma da ya rawato an Ubaidillahi an Ibn Abbas. Kuma waye sahabin? An Maimuna. Mun gane da abin yake? Mun gane da saɓani yake? Kuma dukansu wajen wasu karwato hadisi? Zuhuri. Shi Zuhuri ya karantar da Ma'amar, kuma ya karanta shi Zuhuri da ya karantar da Ma'amar kuma ya karantar da wasu ɗaliban, amma su da yawa sun ce Zuhuri inda ya samu hadisin wurin Ubaidillah ya samu shi. Mun gane? Wurin Ubaidillah ya samu hadisin. Shi kuma Ubaidillah wajen wa ya samu hadisin? Ibn Abbas. Ibn Abbas wajen wa ya samu shi? Maimuna. Mun gane da illa take. Shi kuma Zuhuri, Ma'amar da ya ce Zuhuri ya rawaito hadisi daga Sa'id, Sa'id daga Abi Huraira. Mun gane sabanin?
Kenan can wancan shi yana.
Kowane ne ya wajen shi daban. Kenan Ma'amar ya saba musu tunda su sun hishi yawa. Amma malaka ce duk da shi su ƙani. Mun gane?
Mutum da ya saba.
Yanzu inda Ma'amar da'ifi ne, mai hadisin zai koma? Inda shi da'ifi ne, mai hadisin zai koma?
Dalili ba.
A'a, da'ifi ya saba ma malamai da yawa.
Shazi ba.
A'a, munkar ne. Ba satin da ya wuce ba haka muka.
Munkar haka haka. Eh, bare.
Eh?
Munkar.
Shi munkar da'ifi ne ya saba ma wanda suka yi shi.
Bare ga munkar haka ne.
Haka ne. Shi kuma siƙa ya saba ma wanda suka yi shi zama siƙa.
Shi shaz.
Shi ne shazi. Mun gane bambancin su?
Haka ne.
Na'am. Kenan nan matsala daga ina ta faru? Isnadi.
Isnadi na.
Shuzuz ya faru cikin isnadi. To sai kuma ita Maimuna da lafazin da ta ji bilafz inzi'uhu wa ma haulahu fatrahuhu wa laysa fihi tafsil. Babu tafsili cewa shi waye Ma'amar me ya ce fa in kana jamidan, kaga nan tafsili ne. Idza waqa'atil fa'aratu fi samni, idan bera ya fada cikin kindurmu ko nono ciburarre. Mun gane?
In kana jamidan, in ya zanto ya bushe, fa alquha, kenan ku yi me? Ku hidda wannan beran da ya fada, wa ma haulahu, da abin da ya taba kuma duk ku ebe wannan, ku zidda. Eh, a yaɗa wurin. Wa in kana ma'ian, in ya zanto kuma da kauri da ruwa ne, fala taqrabuha, kada ku amfani da shi, a zidda shi duka. Mun gane tafsilin? A kaga na yayi tafsili ya ce in ya zanto kaza ne to ku yi kaza, ku yi kaza. In kun mai ruwa ne kan ma ku kusance shi. To ita kuma ruwa maimuna mai tazo in zu'uhu, idan bera hada, kaga ba a ce mu in kaza ne in kaza, kawai ku hidda shi, wa ma haulahu, da abin da ya taba. Mun gane? Fadrahuhu, ku zidda. Walaysa fihi tafsil, kaga ba a yi tafsili ba. Kaga nan wurin daga nan hadisin ya tsaya. Fadrahuhu, ku ɗauke shi, shi beran da abin da ya taba na gefe gefe, ku ebe shi ku je ku zidda. Ku yi me da shi kenan? Ku yi amfani da sauran wancan, wannan kuma ku zidda. Kaga shi riwayar Ma'amar an akwai tafsili. Mun gane saɓani kenan. Matsala ɓangare nawa ta faru?
Da matani da
Da matali da sanadi. Mun gane? Wurin sanadi shi ruwayan Ma'amar daga marka duba wurin duka malami ɗaya suka yi karatu, wurin malami ɗaya ne, amma shi kaɗai ya kaɗaitu da cewa da isnadin shi daban. Kaga illa ce ba karama ba. Kuma hadisi ɗaya. Mun gane? Ya zanto ga saɓanin sanadi ga saɓanin matani. To wannan kaga shi ake ce mashaz kenan. Ruwayar da ke zauwa da idan ka ji ruwaya wadda ke cewa fa in kana jami'in fa alquhu wa ma hawlahu, wannan shaza ce. Mun gane?
Amma ita ta yawa.
Eh? Kuma ita kake jin tahiya.
Ita ta yawa.
Ruwayar da ta zanto inzi'uhu wa ma hawlahu fatrahuhu, wannan ita ce ruwaya mahfuza. Mun gane? Yanzu ko ka duba cikin littattafan da muke ta karanta yanzu, wannan ruwa za ka samu.
Shi ne wanda ba.
To ruwaya ce shaza. Mun fahimta? Kaga yana da kyau ka riƙa karanta irin waɗannan abubuwan dan ka riƙa tace. Yanzu ga hadisai nan wasu muna ta karanta mana amma ba mu san fa'idin, mu san illa da ke gare su ba. To kaga wannan yawanci ba ta zanto mashahura ba ma.
Gaskiya ba.
Eh, ba a san ta ba. To ita ce kuma hafuzai. Mun fahimta? To wannan shine misalai. In muka duba shi hadisi shaz ba aiki da shi. Duk hadisin da aka ga ya saba mu wancan, to wanda na wancan mutanen da yawa shi zaka aiki da shi, shi nashin ba a aiki da shi. Mun gane? To za mu ganin cewa shi shazi ɗan uwan munkar ne. Haka ne? Saboda ina ne suka samu ɗan uwantaka? Ina ne dangantaka su take?
Wajen saba ma adadi.
Ta wajen saba ma adadi. Mun gane? Shi munkar da ifi ne, ya saba ma wanda suka hi shi. Shi kuma shazi ingantacce ne, sahihi ne, ya saba ma wanda suka hi shi inganci. Mun gane? Kenan dukansu ba a karɓar su. Shi yasa yawanci malamai in suka faɗi shaz, munkar na kusa da shi. Amma munkar ya yi zanto tsanani kuma ga shazi. Saboda shi hadisin shi ana iya karɓar shi mai wanda ya rawaito hadisin shazi in ya samu mutaba ana iya karɓar shi. Mun gane? To amma in ya yi mukhalafa fa, sai a bar mashi kayan shi ko da siƙa ne. Kaga nan malai yake cewa wa in kana, yake cewa wa in kana siƙa, ma'amar ko da duk yadda yake an san cewa shi siƙa ne, amma dai nan tunda ya saba ba mu karɓi hadisin shi. Mun fahimta? To nan wurin in muka duba ruwayoyi wannan ruwaya ta Abdul Wahid, in muka koma baya, ruwaya ta Abdul Wahid ruwaya mahfuza ita ake aiki da ita. Ta sha wadda ta zo da shuzus ba aiki da ita. Mun fahimta? To haka nan wurin ma. Na wurin kaga Abdul Wahid da ya rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To sai mu duba da hadisin da ya zo da wannan lafazin na umarni a kwantawa bayan raka'atul fajr, wani hadisin da ifi ne. Mun gane? Menene hujjar mu? Hadisi ne shaz, ya saba ma ruwaya da tafi shi inganci. Ita ce ruwayar da ta zanto da ma'anar aiki. Ita ce ruwayar da Aisha ta rawaito. Aisha ta hi shi zaman menene? Siƙa. Banda wannan ma, nan wurin Aisha aikin cikin gida ne.
Nan kuma Abi Huraira aikin ina ne? Shi ma'ana malamai suna da durƙut tarjih. Idan ayyuka guda biyu suka haɗu, in dukansu hadisan, ma'ana hadisi ɗaya ya zo ya yi bayani kan a yi abu kaza, wani ya zo ya nuna cewa ba za a yi ba, kakuyi, kaga sun ci karo da juna. To daga cikin hanyoyin tarjihi da ake wani magana da za mu ɗauka mu bar wata, ana iya dubawa aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ko ya aikata cikin gida ne ko waje ne. Mun fahimta? Idan ya zanto cikin gida ne aikin ya faru, kuma daga cikin wadda ta rawaito aikin mace ce cikin matan shi cikin gida, shi kuma wancan namiji ne waje yake, to wace za mu ɗauka? Magana cikin gida, saboda ita ta hi ƙarina wadda za mu iya karɓa saboda ita gabanta aka yi. Mun fahimta? To kaga wannan ta wannan hanyoyin muna iya kada hadisin Abi Huraira. Mun fahimta? Abu Huraira shi aikin waje ya sani, cikin gida bai san abin da ke faruwa ba. Ita kuma Aisha cikin gida ne ta gani Annabi yana yin kaza kuma take ba da labari. Mun gane? Hanya ta farko da za mu nuna cewa hadisin Abi Huraira da ifi ne, ta hanyar cewa Abdulwahid, asali Abdulwahid shi ma da ifi ne. Mun fahimta? To kuma ruwaya shi ya saba ma hadisin da ke cikin Sahih Bukhari. Wannan ashabu sunan ne, wannan Sahih Bukhari. Shi karan kanshi Abdulwahid da ifi ne. Nan kuma hadisin da rawato ruwat na Aisha siqat ne. Mun fahimta? To kaga da wannan hanya ta farko za mu nuna cewa wannan hadisi ya yi zama ingantacce. Hanya ta biyu, aiki ne na cikin gida wanda macen da ke cikin gida ita ta san abin da yake faruwa cikin gida, shi wanda ke waje bai sani ba. Mun gane, labari ne za a bashi. To kenan kaga wannan daga wannan ma mun ƙara kada hadisin Abu Huraira. Mun fahimta? Hanya ta uku wadda za mu nuna cewa hadisin da ya zo da aiki ya fi zama ingantacciya, in muka duba ashabu sunan suka ci karo da hadisin da Sahih Bukhari ya zo da shi, za a rinjayar da hadisin da Sahih Bukhari ya zo da shi. Wannan kenan da hanyoyi guda uku za mu kada ruwayar da Abdulwahid ya zo da ita. Mun fahimta? Nan ma kamar da muka zano kenan, ruwaya mahfuza ita ce ta aiki. To nan ma ruwaya mahfuza ita ce wadda ta zo da inzi'uhu. Mun fahimta? Na'am. Kenan nan za mu tsaya, akwai tambaya sai a tambaya. Kenan shuzuz yana karantar da mu cewa duk hadisin da mutum ingantacce ya rawaito wanda ya saba ma wanda suka yi shi inganci kuma su zanto da yawa ne, mutum ɗaya, biyu, uku duk sun yi shi. Mun gane sun yi shi yawa, kuma su zanto sun yi shi sai zama ingantattu insha Allah.
Wanda Hausa da
Namiji ne, namiji ne. Eh, abin da muka faɗa dai Allah ka ba mu ladashi, abin da muka faɗa da kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.